Al'ummar musulmi a faɗin duniya sun tashi da azumin watan Ramadana na bana a yau Litinin ba tare da samun rarrabuwar kawuna game da ganin wata ba, ba kamar yadda aka saba gani ba a baya. A bana an ga watan Ramadana a kan lokaci a kusan dukkanin ƙasashen duniya. Lamarin da ke tabbatar da yau Litinin a matsayin 1 ga watan Ramadana, kuma tuni al'umma a sassan duniya suka tashi da azumin na Ramadana. Azumin na bana ya riski al'ummar musulmi kusan biliyan 2 a faɗin duniya a yanayi daban-daban da ya shafi matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da kuma yaƙe-yaƙe. A ƙasashen Afirka irin su Najeriya da Nijar da Chadi da ke yammacin Afirka, jama'a sun fara azumin a cikin rashin tsaro, matsanancin talauci, sauyin yanayi da kuma tsadar rayuwa da ake walagigi da mutane. Ƙasashen da ke cikin na kan gaba masu yawan al'ummar musulmi a nahiyar Afirka na fatan gwamnatoci za su yi ruwa da tsaki wurin kawo ƙarshen wannan yanayi. A yankin Gabas ta Tsakiya, duk da yadda wannan yanki na duniya ya yi ƙaurin suna wurin rashin zaman lafiya, amma jama'a sun jima ba su fara azumi cikin fargaba da rashin tabbas irin na bana ba. Wannan kuwa ya faru ne saboda ruwan wutar da Isra'ila take yi a yankin Gaza da kuma martaninta ta hanyar kai hari da mayaƙan Huti na Labanan ke kaiwa jiragen ruwa da ke yunkurin shigar da kaya Isra'ila ta kan teku. A nahiyar Turai kuwa, Turawan yammacin duniya ma ba a bar su a baya ba wurin fara azumin na Ramadana, duk kuwa da fargabar rashin ingantaccen tsaro a ƙasashe irin su Faransa da Amurka, yayin da ake fama da matsin tattalin arziki a Birtaniya da makwabta, sai kuma tsadar rayuwa a Belgium da Jamus da sauransu. A yankin Asiya kuma da ya ƙunshi ƙasashe irin su China, Japan, Koriya da sauransu, a iya cewa azumin na bana ya riski jama'a da sauƙin rayuwa idan aka kwatanta da sauran sassan duniya, duk da rikicin kan iyaka da ke tashi lokaci zuwa lokaci a China da Taiwan, sai kuma gwaje-gwajen muggan makamai da Koriya ke yi lokaci zuwa lokaci.